To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya a inda cikin lokaci kaɗan Farida ta fara komawa ta baturiya, ita ma ta sha allura. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Malam gajiya ya kira Farida ya ce, "Ke don ubanki, ke ma kwailin ɗin da kika shiga yi, kalli fatar ki duk kin kankare ta daga mayamayan banza. Wallahi ki shiga hankalinki, baki da aiki sai yawo da shigar banza. Ga kanwar kicin tana zaman ta a ɗakin mijinta, asirinta a rufe, ke kin ce sai mai kuɗi. Wallahi ki fito da miji ko wallahi na zaɓo miki da kaina." Farida da fitsara ta ce, "To ni me nayi? Kawai dai ka tsane ni. Ni duk an ban tsane ni a gidan nan. Babu mai ƙaunata sai uwata, dama na sani ai. Mutum ba za a bari ya sami mijin kirki ba, mai abin hannunsa. Ni wallahi sai na zaɓa na darje." Takaici ne ya kama malam ya ce, "Ai shi kenan, mu zuba ni da ke. Sai na gani idan ke ce kika haife ni don ubanki. Laifin uwarki ne, ita ta lalata ki." Da sauri Hajiya ta faɗo ɗakin tana nuna malam da yatsa. "Kar ka sake ambatar sunana. Na ji dama kana wani zaginta. Ta zama fara, ta yi waye da waye. Ai kai dama baka waye ba, ƙolo ne. Dama wani ƙolo ne zai yi abin kirki. Sanda ka ci zamaninka, ai gwara Farida kai me. Mene baka yi ba, wacce ta yi wacce tafka tafka ce baka tafka ba iye. Sai yanzu zaka zo kana wani yani yani."
Ya ce, "A ƙyale min a bata yawwa ihi. Dama mu mun daɗe da sanin ba ƙaunar mu kake ba. Kuma dan baƙin ciki sai dai ya mutu, abin da ba a son mu samu sai mun samu." Malam har ƙwallaye saboda takaici. Gashi bai da bakin magana. Shi ma ya san ya sheƙa tsiya. Tuba yake yi a ransa ya ce, "Ina muku nasiha ku ji tsoron Allah. Ko dan guzurin gobe alkiyama. Kai guzurin kai? Wani guzurin kai na tafiya lahira? Har kana da bakin magana? Wallahi ka sake wala kiri sai ya ɗaɗɗarki duk gadon bayan kama. Tun a nan duniya," cewar Hajiya. Hannu Farida ta ja suka wuce abinsu. Ummi na fita Fizal ya fisgo mana zuwa jikinsa. Ta kankame shi suna dariya. Tsinin hancinta ya taba da yatsansa tare da furta, "'Yar kuyangata." Wannan tana dariya a jikinsa tana sake makale shi. Ta furta, "An baby na." Lips ɗinsa ya tura gaba ta masa kiss. Za ta miƙe ya ce, "Mo baby." Ya tallafo fuskar ta ya haɗe bakinsu. Tsayawa ya kaɗan ya ce, "Tsaya a kwashe abincin nan. Dama Ummi ce ta damu sai na ci. Ko akwai abin da zaki ci a ciki?" Manan ta ɗauki wani naman rago yanka ɗaya. Fuzail ya ce, "Ajiye, inda shi zaki ci akwai na amarya na musamman." Nan take ya kira a waya, wata baiwa ta zo ta kwashe. Lokacin Manan ta ɓuya a kicin. Kicin ɗin ya shiga wajenta inda ya ce, "Dafa min indomi. Kin iya dafa indomi?" Ya furta tare da hugging ɗinta ta baya. Ya ɗaura haɓarsa a saman kafaɗarta. Manar ya kalla ya ce, "Ki zauna a haka. Ban yadda da Ummi ba za ta iya dawowa ba." Aiko sai ga muryar Ummi tana cewa, "Fizal, kana ina? Na fasa fita. An ce go-slow yau ake yi a hanya. Fito ka karɓi wannan, zan je na kwanta. Bacci nake ji." Ta kicin ta ga ya fito ta ce, "Me kake yi a kicin?" Ya ce, "Indomi zan dafa, abincin na kasa cinsa. Tunda nake ban taɓa ganin ka shiga kicin ba son." Murmushi ya ce, "Ai na koyi dafa indomi, Ummi. Zauna na gama dafa ki ciki ji daɗi." Ummi zama ta yi ta canja channel ɗin. Ta Larabawa, an ci sa'a a kujerar ɗazu ta zauna. Wacce idan ka zauna ka ba kicin baya. Manan saboda iya shege duk ta cire hijab da niƙab ɗin ma. Sai kayanta na kuyangi silk yard. Lallaɓowa ta yi, Fizal yana kusa da ƙofar kicin ɗin. Ta rungume shi ta baya suna dariya mara sauti. Yana cewa, "Ai Ummi, fim ɗin nan yayi." Ummi ba tare da ta juyo ba ta zuba TV ido ta ce, "Shi yasa bana gajiya da shi. In dai ana haskawa sai na kalla." Samun waje ya sa Fizil ya ja Manan ta dawo gabansa ya mata kiss a kumatu. Cikinsa ta mintsina da sauri ya ce, "A Ummi kai daɗi wannan fim ɗin." Manan sai ta shige kicin, sai bi ta suka gama murje-murjen juna. Sai da ƙofar kicin ya tsaya yana ta yi wa Ummi rainin hankali. A haka Manan take girki. Spoon ta ɗebo indomi ɗin ta zo har bakin ƙofar. Ta zuba masa a baki.
Ya ce, "Delicious." Lokacin a fim ɗin Ummi an hasko ana cin abinci. Ummi ta ce, "Ka koyi kwaɗayi kai ma ko?" Daga kallon abinci a fim. Manan ta koma kicin tana ta dariya ƙasa-ƙasa. Fuzail ya faɗa kicin ɗin shi ma yana dariya ya ce, "Zan ɗaga hannaye na kina zuwa kawai ki dinga hugging ɗina." Manan ta ce, "An gama." Ya koma bakin ƙofa tare da ɗaga hannaye sama. Yana karkaɗa waya yana furta, "Ummi, ƙasar nan ba network." Ummi ta ce, "Ka fiye surutu. Ka san dai halin ƙasar taku. Ka ƙyale ni na yi kallo na kafin na tashi na tafi." Malan ta zo ta masa zazzafan runguma. Ya limshe ido, ta baya suka faɗa kicin. Ya ɗauki Malak cak ya jujjuya ta a ciki. Tana gama dafa Indomie ɗin ya goya ta a bayansa kamar baby. Ya zuba Ummi Indomie a plate tare da sa fork ya fito da Manal a bayansa har kusa da kujerar Ummi. Sannan ta sauka ta koma kicin. Da sauri ta ɓoye. Sai lokacin Ummi ta juyo baya ta kalli Fuzil ta ce, "Har ka gama?" Ta ce, "Ba ni na tafi da ita part ɗina, bacci nake ji." Ta miƙe da plate a hannunta. Ta ce, "Allah ya maka albarka, kana kula da ni. Ga yanda kake bin umarni na kana burge ni." Tana gaba yana bin ta baya. Har da ɗagowa Manal hannu. Wai ta fito su raka Ummi. Saɗaf saɗaf da kasada ta bi bayan su. Ummi tana saka kafafunta a waje. Ko gama fita ba ta yi ba Fuzil ya ce, "Hug, wai hug." Manal kuwa ta yi hugging ɗinsa. Yana ta yi wa Ummi sai da safe. Ummi ta yi gaba ko juyowa ba ta yi ba don ta ƙure Fuzil, amma ina. Ajiyar zuciya Fuzil ya sauke sannan ya kashe duk wani abin wuta. Ta da kulle ko ina gam. Inda ba wanda zai iya ko ganin alamar haske a part ɗinsa. Bari. Indomie ɗinsa Manal ta ɗauka ta ce, "Ƙafafuna sun gaji, ga bacci ina ji." Fuzil a ransa ya ce, "Za ki ga bacci yarinya yau." Har da shigewa ɗakinsa direct tare da faɗa toilet, ita dole za ta yi wanka ta yi bacci. Ummi kuwa tuni ta ci Indomie ɗin tana santi. A ranta har da cewa, "Ai ban san ya iya girki haka ba. Gobe na ce ya sake dafa min wata." Wanka ta yi ta kwanta, kafin ma ta yi addu'a bacci mai ƙarfi ya yi gaba da Ummi. Ko motsi ba ta yi ba sai bacci. Fuzal kuwa ya gama matsuwa, a hargitse yake, baya hayyacinsa. Shi yasa ɗazu shi da Manal ya sa ta suka dinga iskancinsa a bayan Ummi. Ba zai iya jiran ta fito daga wankan ba. Indomin ɗinsa ya manta da ita. Har ta bushe ya yi tafiyarsa. Ɗaya room ɗin ya yi wanka. Alamar ma da ƙyar ya iya yin ta. Alwalar ma da ƙyar ya iya yin ta. Turarruka ya shafa, daga shi sai boxers. Manal ta ga ya shigo wai har ya yi shirin baccin shi. Tana ɗaure da tawul ya jefa mata hijab ɗin da kayan bacci. Ya ce, "Please sami nafila akan Allah ya tausasa zuciyar Ummi ta dinga ƙaunar ki." Manal ta washe baki tare da sakawa ta ce, "To mi." Jallabiya fara ya zira tare da jansa sallah. Addu'ar ma kaɗan yayi. Nutsuwa babu ita a jikinsa. Kayan Manal ta cire tare da adana su. Yanda ko Ummi ta shigo ba za ta gansu ba. Ɗaure take da tawul, shi kam ya cire jallabiya. Sai ɗan guntun wandonsa. Hajiya babba ta cika fam. Manal da ƙuruciya ita bata kula ba, kuma bata ankara ba. Ta ce, "Bari na ɗauko kayan bacci." Hannunta ya riƙe ya ce, "No, ni ba na so."
Mu kwana haka. Ƙafafu ta fara dokawa a ƙasa da shagwaɓa. Ƙafafu ta fara doka a ƙasa da shagwaɓa. Ni Allah ban saba bacci haka ba. Ni a gida ba haka nake kwanciya ba. Wata rana ma har da hijab nake kwanciya. Fuzail ya ce, "Nan gida ne to?" Ta ce, "To wai a daji muke? Don Allah ka ji ka da wani magana, nan gida ne mana." Tana masa shagwaɓar nan wani ƙara hargitsa masa lissafi take yi. Tana ƙara tunzura shi yana jin wani sabuwar sha'awarta. Tunawa ta yi ta ga ya saka key a ɗakin, ga abubuwan ci nan a ledojin take away iri-iri. Amma Fuzail ya manta ma da su, ba ta su yake ba. Manal ce ta rura cela da ice cream a ciki, sai lokacin ya kalli leda ya ce, "Babu. Naman da ka ce fa na amarya." Da sauri ya ce, "Shi ma babu. Duk ba kayan ci ba ne." Ganin za ta ɓata masa lokaci ya kashe light tare da fuske tawul ɗin da ke jikinta. Manal ta saki salati, la ilaha illallahu. Wannan wani abu ne haka? Wace irin lalata ce wannan saboda Allah? Tana magana tana faɗawa saman bed tare da janyo bargo ta lulluɓe jikinta. Gefenta ta bubbuga da tafin hannunta tare da cewa, "Zo ka kwanta a wajenka, ga iya tsagin ka nan." A haukace Manal ta ga yayo kanta, ba taɓa ganin sa haka ba. Tsorata ta yi, ta yi tsalle ta yi gefe. Tana, "Wayyo Allah, na shiga uku."
Kuka take ƙoƙarin yi za ta gudu ba dama. Manal ta miƙe tsaye a saman bed ga bargo ta jawo jikinta ta ce, "Dama kana da aljanu? Ku yi haƙuri, dama rashin ji ne ya kawo ni ɗakin ku. Ummi tana hana ni kula shi, ashe gata take min ban sani ba." Fuzal ne ya cafko ta lokaci guda mana ta fara wutsul-wutsul. Tana wayyo na shiga uku na lalace. Aljanu ga indomin ku can ku je ku. Kafin ta ƙarasa ta tsinci muryarsa na tsananin shekin ya ce, "Ki nutsu mu yi a salama. Idan kuma shirme zaki min Allah da ƙarfi zan miki ba ruwana." Manal ta ce, "Yanzu Fuzal ɗina ne haka?" Ya ce ya. Ta ce, "Ƙarya ne wallahi. Hormones ne, dama teacher ya ce akwai sinadari a jikin mutum. Su ne suke sa shi haka. Allah ba su isa ba." Saura kaɗan ya yi dariya ya fuske. Ya jawo ta tana turjewa a saman bed ɗin ta ce, "To na ji. Tsaya tsaya tsaya." Ai kuwa ya tsaya da ƙarfi ta yunƙura za ta fece. Ya riƙe ta ƙam. Haki take yi kamar ta yi tsere ta ce, "To na ji. Bari na shirya fitsari zan yi." Ya ce, "Mu je na kai ki." Ya san ƙarya take yi ya ce, "Mu je." Ya ɗauke ta tare da ajiye ta a toilet ta tsaya a kanta. Ya ce, "Yi mu tafi." Manal ta kwaɓe fuska za ta yi kuka ta tsugunna yin duniya fitsari ya ƙi zuwa. Ta ce, "Ka jawo min shi mana fitsarin ya yi zuciya ya koma. Ya ga an takura masa." Sake ɗauko ta yi tana ihu da burburwa. Ya dawo da ita bedroom. Ta ce, "Ni Allah zawo zan yi ciki na ya ruɗe." Dariya kawai ya yi sake ɗaukan ta ya kai ta toilet. Ya zauna ya ce, "Ina jira maza. Kuma idan biki ba sai kin gane kuranki." Nan ma shiru shiru. Ya shilla ta a saman bayansa sosai ya ɗauko ta a gadon bayansa ya dire ta saman bed. Ta rasa me za ta ce hawaye ya zubo mata. Ta kwaɓe fuska tana kallon sa ta ce, "A miƙo min fauda ni sai na yi kwalliya nake kwanciya." Ya ce, "Baki isa ba." Ya kwanta a gefenta. Ya riƙe hannunta yadda ba za ta iya guduwa ba. Manal. Manal ta kalli wandonsa ta kalla Hajiya babba kur da ya tsaya ta nuna ta ce, "Da wannan za a yi?" Fuzail yana dariya ya ce, "Sosai ma." Ta ce, "To ka fara sanarwa malam da yaya zai. Dan Allah a je a fara haƙa min kabari na ina nan tafe." Fuzail ya ce, "Rannan ma rannan mene biki mata ba shine zaki ce biki santa ba. Yau ne ganin ki da ita na farko?" Manal hawaye ya zubo mata ta kama hannunsa ba zato ta gartsa masa cizo. Bai ma ji zafin ba Manal ta ce, "Na yi saranda." Ta ƙarasa da shegen kukanta. Fuzail ya ce, "Kin sama wa kanki lafiya." Tana uban kuka kamar an fara mata ta ce, "Yanzu an bebi amana ta zaka ci? Muna mutuncin mu rimi-rimi gwanin sha'awa. Daga baya ka bullo da wannan halin naka na rashin dacewa. Wannan bai dace da kai ba. Bai ma yi kyau da kai ba. Haka baka haɗu ba wallahi. Ka faɗo. An daina yayinka." Wai wai wayo Manal take sanyi. Irin ya ji ɗin nan ya fasa. Ya ce, "Kar fa ki zo wata rana ki ce kina son ta na hana ki. Taki ce fa shan taɓa ki ji." Ya kama hannun Manal ya ɗora. Manal ta ce, "Wayyo sanuwa ta kina can kin bar ni." Ya ce, "Allah zai kawo ki wata rana. Lokacin za ki gane kuranki." Manal sai da ta yi zaton ma ya fasa ta miƙe zumbur za ta shammace shi da gudu. Ta je ta ramɓa riƙe a hannunsa. Ta ce, "Sai na tona ma asiri gobe a gaban Ummi. Zan fito ƙiri-ƙiri ta ganna a nan." Yana dariya ya ce, "Kin wa kanki." Ya furta tare da maida ta saman bed ya kwantar da ita a hankali. Ya sake tsorata Manal. Ya fincike ɗan tawul ɗin ya jefar. Ta ce, "Don Allah ka yi a hankali ma. Menene kai wani cilli da abu?" Cinyoyinta ya wangale ya ce, "Haka ake yi. Banƙararriyar kaza style." Manal ta ɓare baki da kuka ta ce, "An ce fa ba haka ake yi ba." Ƙafafun da ta dunƙule ya ce, "Haka na ce." Ya sake banƙare su. "Zaɓi wanda zan miki, mai fork style, mai knife ko mai cutlass ko X style." Manal duk ta ji ba mai sauƙi. Da ƙyar ta ce, "Na zaɓi mai knife amma 'yar ƙarama ta yanka apple." Dariya ya ce, "Wasa nake miki, mai daɗi zan miki kin ji sunshine ɗita? Ba da haɗin kai na miki a hankali." Manal ta ce, "Ina hankali a nan, kai kanka yanzu ba hankalin a jikinka. Bare kaman mai hankali. Shi ne ban da ni ne ban da hankali? No yanzu nake nufi fa." Ta ce tana hararsa. A hankali ya kashe light yanayin matarsa ya fara bata salo. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.